Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro dai sai ku gyara zama kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, shine irin kaɗan daga cikin irin ta'asa da kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya dai sake shigowa da shi, irin da yadda ya ƙara sauya salon ta'addanci. Yanzu kan gari ma suke tasa gaba ɗaya su mallake garin, su zama dai su ne mawallakan garin, su kori al'ummar gari. Yadda za ku ji a yankin jihar Sokoto akalla ya tashi ƙauyuka akalla sama da ƙauyuka 20. Haka zalika shi ma babban kwamandansa wato yaransa shi ma za ku ji irin wasu munanan ta'asa da kuma wasu munanan hare-hare da duk suke ƙara kaiwa a yankin jihar Sokoto. Da kuma irin yadda a wani sashi kuma za ku ji irin yadda 'yan bindigan ke zina da matan mutane da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Da dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakken bidiyon da kuma sauraron rahoton har ƙarshe. Sannan don Allah za dai mu so da ku yi sharing zuwa duk wani platform na social media domin 'yan uwa da al'umma su ji halin da ƙauyukan a yankin jihar Sokoto ke ciki. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da shekaran kansa irin yadda Bello Turji ya fara kai wani munanan sabbin har-hare. Sabon harin da ake zargin mabiya fitaccen shugaban 'yan bindiga Bello Turji ne suka kai ya tayar da hankula a wasu daga cikin ƙauyukan jihar Sokoto. Wannan jerin harare da aka kai wa jama'a babu ƙaƙƙautawa sun tilasta wa mazauna akalla ƙauyuka 20 barin muhallansu a jihar Sokoto domin tsira da rayukansu, da kuma yadda Bello Turji suka sauya salo suke tasan mutane daga garuruwa domin su ci garin, ma'ana dai garin ya zama nasu. Kamar yadda muka fara sako muku wannan bidiyo a farkon bidiyon da wani bidiyo da wani mai suna Batsine ya wallafa a shafin sa na Twitter ya nuna yadda waɗanda suka rasa matsuguni ke neman mafaka a Gatawa, wani gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa wani mazaunin yankin mai suna Malam Saminu ya tabbatar da cewa yanzu haka jama'a sun bar gidajensu saboda irin yadda Bello Turji ya ƙara kai zafafan har-hare. Ya bayyana cewa ƙauracewa garuruwa ya biyo bayan sababbin barazana da harare da wani babban kwamandan Turji ke kai musu. Ya ce, "Eh, gaskiya ne, mutane daga ƙauyuka da dama da kewaye da Gatawa sun ƙauracewa garuruwansu sun zo nan neman mafaka. Wasu suna zama da 'yan uwa a cikin gari, wasu kuma gwamnati ta ba su mafaka a makarantu biyu, ɗaya yana kusa da sansanin soja, ɗaya kuma a cikin gari. Al'umma dai suna cikin mawuyacin hali duba da irin munanan harhare da kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji da kuma yadda yanzu wani babban kwamandansa shi ma dai ya ƙara ɓallo kai." Ƙauyukan da harin ya shafa sun haɗa da Makira, Shabanza, Katsalle, Ɗan Kura, Garin Tunkiya, Dama, Ɗan Dazago ɗaya da na biyu da na uku, Gaugai da sauransu da dama da dai suna cikin garuruwan da ake zafafa kai hare-haren. Har yanzu babu wani jami'i daga gwamnatin jihar Sokoto da ya tsokaci a hukumance kan lamarin, musamman mashawarcin gwamna kan harkokin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya. A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ta jihar Sokoto DSP Ahmad Rufa ya ce zai yi bayani bayan ya samu cikakken rahoto kan halin da ake ciki. Gudun hijira da wasu mazauna Sokoto ke a halin yanzu ya ƙara tabbatar da munanan halin da rashin tsaro da sassan arewa maso yamma ke ci gaba da ƙara fuskanta, da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan bayan da kuma 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan zafafan hare-hare da kuma kashe mutanen da basu ba basu gani ba. Wanda bayan 'yan bindigan a yanzu haka ma halin da ake ciki dai su ma dai 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa sun ƙara fito da wani sabon salo ne gurin kashe mutanen da basu ba basu gani ba. Halin da ake ciki da irin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na kan cewa ana neman kasuwar kuma dan bindigan Bello Turji ruwa a jallo, sai kuma ga fa yaransa suna ci gaba ne da ƙara kai munanan zafafan hare-hare. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu daga cikin yaran hatsabibin dan bindiga Bello Turji sun kai hari a jihar Sokoto a daren Juma'a 2 ga watan Mayun shekara ta 2025. Yaran Bello Turji sun kai farmaki a Satiru, Makwararuwa da Gidan Gyara. Majiyar Bakatsina da ke kawo rahoto kan matsalolin tsaro ita tabbatar da hakan a daren jiya a ranar Juma'a shafinta. Hakan bai rasa nasaba da rahoton da Legit Hausa ta kawo kwanaki baya cewa Bello Turji ya sauya salon yaƙi da sojoji. Rahotanni sun nuna 'yan bindiga fiye da 200 sun tsere daga dazukan Zamfara zuwa yankin Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto. An ci hararen sojoji a Ɗan Jibga da wasu dazukan kudancin Zamfara ne suka tilasta wa 'yan bindigan guduwa daga maɓoyarsu.
Rahotanni ya nuna 'yan bindigar na amfani da dazukan Gusami, Rugu da Rukudawa suna shiga Dutse har zuwa Fakai da yankin Isa. Ana zargin shahararren ɗan bindiga Bello Turji yana da hannu wajen shirya wannan sauya matsuguni tare da jagorantar su kai munanan farmake-farmake. Domin dai halin da ake ciki da yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da ƙara sauya salo da kuma ci gaba da kashe mutanen da ba su gani ba. Da dai a yankin jihar Sokoton, Lakurawa sun sauya salon ta'addanci, sun hallaka sama da mutum 10 a yankin jihar Sokoto. Akalla mafarauta 13 ne ake fargabar sun mutu bayan da wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne suka farmake su a Sokoton. An ce 'yan ta'addan Lakurawa sun farmaki mafarautan ne a dajin Hurumi, gundumar Telawa da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gidan 24 TV ta karantowa, ta gano cewa mafarautan da suka fito daga ƙananan hukumomin Tangaza da Gwadabawa sun gamu da hare-haren ne a ranar Alhamis. Wani mazaunin Tangaza ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa mafarautan suna ɗauke da bindigogin gargajiya da karnukansu, inda suka yi kuskuren faɗawa komar 'yan bindigar 'yan tada ƙayan bayan ta Lakurawa. Ya ce mun samu gawarwaki uku yanzu haka, amma ba a san inda mutum 10 suke ba. Wasu da suka tsira sun koma gida, in ji wani mazaunin yankin. Wasu mazauna yankin sun ce a garin Kankiya ya rasa farauta biyar, Cancanta da Rantijadi sun rasa biyu biyu, Gidan Kaji da Gandaba Yamma sun rasa ɗaya, sannan Gandaba Gabas ta rasa biyu. A ranar Juma'a wasu da ake zargin mayaƙan Lakurawa suka kai hari na daban a ƙauyen Magonho da ke Tangaza, amma sojoji sun daƙile harin tare da ƙwato dabbobi da kuma wasu makamai. Sai dai bayan awa 2 'yan bindigar sun dawo garin, inda suka tarwatsa turken sadarwa na MTN daban wanda ya katse layin sadarwa a yankin baki ɗaya. Wani jami'in gwamnati daga ƙaramar hukumar Tangaza ya ce 'yan bindigar sun tsara amfani da farautar don janyo sojoji cikin tarkonsu ne. Ba wai mafarauta ne a gaban Lakurawa ba, sojoji ne suke so su kashe, don haka ne suka shirya amfani da mafarautan a matsayin tarko, inji jami'in. Ya ce bayanan sirri da jami'an tsaro suka tattara ne suka hana sojoji zuwa wurin mafarautar a ranar da lamarin ya faru. Jami'in gwamnati ya kara da cewa sun daina kakkaɓa dokokinsu akan garuruwa kamar yadda suka saba, yanzu sun koma satar dabbobi da farmakar jami'an tsaro, sannan suna ƙwace makamai a hare-harensu. An ce sun dasa nakiyoyi a hanyar da ke kaiwa sansaninsu don kare kansu daga hararen gwamnati. Babu ƙauye a Tangaza da ba su shiga ba, sai dai masallaci da raka inda ake girke sansanin soji, amma sun karɓi ikon gundumar Salewa gaba ɗayanta, kamar yadda jami'in ya bayyana kan cewa tabbas 'yan tada ƙayan bayan har yanzu fa suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Kan da ya sa dubbannin al'ummar yankin jihar Sokoto yake ci gaba da ƙara kira gwamnati, musamman ma ƙauyukan Sokoto, irin yadda har yanzu dai matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ƙara tsamari, da kuma irin yadda har yanzu dai 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Hakan ne dai sa al'ummar jihar Sokoto ke ƙara kira ga jami'ai da kuma gwamnati da kawo musu ɗauki fa kafin a waye gari a rasa al'umma, domin a yanzu haka akwai ƙauyuka da dama wanda ƙauyukan ya riga da ya zama kufai sakamakon har-hare da maharan suke yawan kaiwa babu ƙaƙƙautawa, babu dare babu rana.